Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ita mace komin shekarunta ka lura za ga ɗan wannan gyare-gyaren, ta ɗan ja hijab irin wannan, to dole sai ana taimaka mata a haka. Da yawa da yawa matan da mutane suke bi ba su kai matansu ba, nasun ba sa kula da su. Ita mace man sagir tana fitowa a mace ne in ta ja kaya. Saura ku je ku yanke wannan wajen. Duk wanda ya san rayuwa, ya san mas'uliya ta iyalai da yake kansa da 'ya'ya da ya haifa, to rayuwar dole akwai takatsantsan. Duk ɗan da ka haifa a duniya, doka ne a musulunci, shekara 7 annabi ya ce ya fara sallah. Kaga ba kowa ya san wannan ba cikin iyaye. Yanzu wani ɗansa shekara 9, 10 ma bai san yaya yake ba. Zai fara mishi maganan sallah ne lokacin da ya fara zama saurayi. Daga shekara 7 annabi ya ce ya fara bautan Allah. Bai zama farilla a kansa ba, amma shine matakin farko. Ɗanka in yi shekara 7 dole ka koya mai sallah, ya san yaya ake alwala, ya san yaya ake sallah, ya san yaya ake tsayuwan sallah, ya san yaya ake sujuda, ya san duk waɗannan abubuwa. Haka Ubangiji ya yi umarni. Annabi ya ce ku umurci 'ya'yanku da sallah daga sun cika shekara 7. Annabi ya ce duk wanda ya kai shekara 10 baya sallah, annabi ya ce ku buge shi. Kowace uwa ɗanta a shekara 7 aka ce ta umurce shi ya fara sallah. To wata ita ma bata iya sallan ba, ita ma bata iya sallan ba, balle ta koya mata. Baka ganin yadda ake sallah da mutane? Mutum ya zo ya tsaya a masallaci yadda yake so. Abu fa in sunansa addini, in sunan abu addini, to yana da tsari. In dai sunansa addini, yana da tsari. Yana daga cikin rashin kan gadon waɗanda suke maulidi da suka gagara gane wannan. Ran maulidi me da yi? Jama'a mun fahimta me da a ranar? Idan ran idi, ran idi akwai ladubba, akwai sunnoni. In za a tafi, idan sallar azumi ne, ana buƙata ka ci wani abu kafin ka fita. In ka fita ka bi ta wannan hanyar kana kabbarbari, in an tashi za ka canza hanya, ba ta wancan hanyar za ka biyo ba. In ka je masallaci babu nafila, za ka zauna. Ga abin da aka ce a yi. To ita kuma a ranar me aka ce a yi? Kowa abin da ya ga dama zai, mai waƙe ya yi, kowa abin da ka ga dama ka yi. To abu in addini ne, akwai tsarin da aka bashi. Masallaci da kafan dama ake shiga. Daga inda ka fita daga gidanka za ka zo masallaci, ko ka sani ko baka sani ba, akwai abin da aka tsara shi da ka yi. Masallaci ba gidanka ba ne, akwai yadda aka tsara. Za ka shigo da kafa kaza, in za ka fita za ka fita da kafa kaza. Idan ka zo ka tsaya za ka yi sallah, ga yadda ake ɗaga hannu a yi kabbara. Wannan tafin hannun alƙibla suke kallo, ko a sa su daura da kafaɗa, ko a sa su daura da kunnuwa. Wani ma haka yake, ba ruwansa, kuma iya sallansa haka yake, haka yake, haka akal gabar suke kallo hannu, tafin hannun gabar ake so su kallo. Wani ma sai ya ɗan taɓa kunnensa. Saboda me yasa? Saboda ba a karatu ya koya ba, ya gani ne ana yi. Wani idan ya zo yin sallama ya yi haka, ya zo ya yi haka, ya yi haka. Haka ne, ka kalli mutane da suke yi. In an zo sallama za ka kalli hannunka na dama ne, ka juya ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka juya ka kalli hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wanda ya ce ka yi birki a wani waje. To wani daga tsakiyar ma in zai fara sai ya kaɗa kai, ya yi nan ya kaɗa, in ya dawo tsakiya ya tsaya ya yi tukunna ya juya. Wani in yana tahiya, bayan ya gama tahiyan sai haka. Saboda me yasa? Saboda gani shi ma yayi ana yi, gani yayi ana yi, ya gama tahiyan sai ya ɗan yi haka. To wannan yaushe zai koya ma ɗansa sallah? Ya zo masallaci ya tsaya, diddige da diddige annabi ya ce a haɗa kafan, miƙe su ake su kalli gabar, ba za su yi haka ba. Akwai ustazai kuma da su kuma wadda bai daidaita ba su ma sai su yi haka. Ai duk abu ɗaya kuka yi, shi ya yi haka ne, kai kuma ka yi haka. Haka ake so a yi. Wannan ya tsaye da kafansa, wannan ya tsayar, sai kaga sun haɗu. To wani sai zo ya haɗu taba shi ni haka Allah ya yi ni, wai haka Allah ya yi shi. Jama'a mun fahimta? Shi yasa dukkan wanda ya san abin da ke kansa na tarbiyya da kiwo da Allah ya bashi na amanan 'ya'ya da iyalansa, to ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin tsayuwa a kai shine yaya za a yi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun, wannan kiwo Allah zai tambaye shi a kai ranar alkiyama. Allah zai tambaye shi. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai kiwo ne akan abun da aka bashi, mai kiwo ne. To kaga wannan dama haka ake rayuwa. Allah ya halicce mu ne duka don mu kaɗaita shi da bauta. Duk wani mutum da ka gan shi a duniya, Allah ya halicce shi ne don ya bauta ma Allah. Dole ne ɗanka ya bauta ma Allah. Kai Za ka shirya yaya za a yi ka ɗora shi a wannan turba ne. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da ya zama dole dole, musamman ga matasa, ku kiyaye maganan aure. Aure rayuwa ne, ba a wasa da maganan aure. Kar ka je ka ɗebo wani kwashi kwarab, eh, ka zo ka rasa yadda za ka yi. Ita kanta uwarsan kuna bugawa da ita akan sallah. Kar ka yadda. Damuwan da mutane suke samu man sagir, ita rayuwa a duniya la tasfu li ahadi. Duniya ba za ta taɓa maka daɗi 100%. Dole ka haƙura da wani abu, dole ka rasa wani abu, dole in ka samu wani abu ka rasa wani abu. Amma ka samu garau, a'a. To da ka samu mace da take da matsala a halaye, wallahi gwanda ka samu matar da take da matsala a halittanta. In dai halayenta da addininta yana da kyau, in yana da kyau, to ya fi maka sauƙi akan ka samu dirinta ya maka amma halayenta akwai matsala. Yadda kuma ka gantan nan, yadda kuma ka gantan nan, ka yi haƙuri da matarka, ka ji kawai ta maka. In ba haka ba da ka yi ta wahala. Ita waccar da kake ganin ma in ka kawo ta da ka ga wata. In ka auri matarka, ka sa ma kanka ta maka. Yanzu duk abubuwan da muke rayuwa da shi, ba kana ji ya maka ba? Ya maka, ka kuma gamsu da shi. Annabi ya ce warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da kason da Allah ya baka, sai ka zama mafi wadatar mutane. In ka rena abun da Allah ya baka, za ka sha wahala, don idon ka zai yi ta yawo akan na mutane, kuma ba samu da ka yi ba, kuma dole ka ɗauki kaskanci. Ka ji matarkan nan ta maka, ta maka, daidai ruwa daidai gari. Ka sa ma kanka ita ce ta yin, sai ka zauna da matarka lafiya. Amma in kana ganin a tsayinta bai kai ba, a kaza ɗinta bai kai ba, a kaza ɗinta bai kai ba, ita ma wacce take hakan in ka kawo ta, za ka ga abin da bai kai ba. Ke ma haka, ki riƙe mijinki a matsayin shugaban ƙasanki. Ya miki, ya miki, kar ma ki ji akwai wani namiji bayan mijinki. Ki ma kanki tarbiyyan haka, ki zaunar da kanki, sai ki huta. Kuma da yawan mutanenmu matsalar da suka samu shine rashin kula da matan. Masu ita mace sai da kula. Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilya, wadda aka rene ta ta taso a cikin ado da kwalliya. Ita mace komin shekarunta ka lura za ga dan wannan gyare-gyaren, ta dan ja hijab irin wannan. To dole sai ana taimaka mata a haka. Da yawa da yawa matan da mutane suke bi ba su kai matansu ba, nasun ba sa kula da su. Ita mace man sagir tana fitowa a mace ne in ta ja kaya. Saura ku je ku yanke wannan wajen. Sai ana kula da ita. In kana kula da matarka zaka ganta fes-fes, ba safai mace take fitowa mummuna ba. Ita mace duk yadda take, in tana samun kula kyakkyawa ce. Duk yadda ka ga mace in dai ana kula da ita, zaka ganta kyakkyawa ce. Kuma dukan mace da yadda kake son ta, in baka kula da ita ba za ta fito yadda kake so ba. To suka ce mun kasance a cikin iyalanmu kafin zuwanmu nan, ma'ana kafin zuwanmu aljanna, a rayuwarmu ta duniya mun kasance a cikin fargaba. Allah sai ya mana baiwa, yau ga mu a aljanna, yau ga mu a cikin rahama, yau ga mu da 'yan uwanmu muna kallon juna a cikin aljanna muna hira, ya tsare mu daga azabar wuta. Allah ya sa mu dace.